Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Umar M. Sharif ya yi wani abin ban mamaki a wajen dinar bikin Alhaji Shishi, inda a jiya ne Asabar aka gudanar da bikin dinar Alhaji Shishi bayan an yi ɗaurin aurensa. Inda idan ba ku manta ba, Alhaji Shishi yana ɗaya daga cikin furodusosi na masana'antar shirya fina-finai ta Kano wanda ya ja zarensa, ko kuma in ce yana kan ja, inda a jiya ne bayan an ɗaura aure aka yi dinar bikin nasa, inda jama'a da dama sun halarci bikin nasa, sun nuna masa kara, musamman 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kano ɗin, duk da cewar ba 'yan masana'antar ya aura ba, amma jama'a da dama sun halarci wannan ɗaurin auren, inda MD Ali Nuhu shi kansa ya ziyarci wannan bikin, da kuma sauran su Abdul Ahmad Mai Kwashewa, irin su Momee Gombe, da kuma irin su Amal Umar da dai sauransu, har da su Umar M Sharif ɗin da Nura M Inuwa duk sun halatta. Sai dai wani abun ban mamaki da Umar M Sharif ɗin yayi a wajen dinar bikin yayin da ake ajo, inda ake harhaɗawa ango wasu kuɗaɗe, inda idan duk wanda ya sani yake zuwa wajen dinner, yanzu zamani ne da ake yin sa na ajo, inda za a bi kowanne abokin ango da kuma masu ruwa da tsaki a wajen bikin a dinga tambayar su nawa za su ba ango a wajen ajo. Ko da aka zo kan Umar M Sharif, ya ayyana cewa 15,000 zai ba wa Alhaji Sheshi, wato ango, lamarin da ya sa mutane suka cika da mamaki haɗe da cewa ya za a yi kamar Umar M Sharif ya ce zai ba da 15,000 a bawa ango. Wannan abun samsam ba samsam wasa ne. Sai dai Umar M Sharif ɗin ya ayyana cewa iya abin da zai bayar kenan, kuma da gaske yake, inda abokin ango, wato Naziru Ɗan Hajiya, shine abokin ango, ta asusunsa ake tura wannan kuɗin ajan. Idan mutum transfer zai yi, ba cash zai bayar ba kenan, inda ya dinga karanta wa Umar M Sharif, amma Umar M Sharif ya ce ya tura, inda Naziru Ɗan Hajiya ya bayyana wa duniya cewa Umar M Sharif bai tura kuɗin ba. Sai daga bisani Umar M Sharif ya tura wannan kuɗin. Ko da Naziru Ɗan Hajiyan zai bayyana cewa an tura wannan kuɗin, ya bayyana cewa Umar M Sharif fa ya yi mantuwa, ya tura 200,000, inda Umar M Sharif take ya karɓi sifika ya ayyana cewa a dawo masa da 185,000 ɗinsa, domin 15,000 ya niyyar bawa ango. Sai dai Naziru Ɗan Hajiya, abokin ango, ya ayyana Umar M Sharif cewa ba fa za a dawo mai da wannan ragowar kuɗin ba, an cinye a wajen taron dai. Inda a ɓangaren mata kuwa irin su Momee Gombe da kuma Maryam Yahaya da Ummi Gayu da Amal Umar, waɗanda sun yi kyauta wanda kusan gaba ɗayansu 200,000 suka ba angon, kuma cash suka ba shi, ba transfer ba. Amma bari mu saka muku bidiyon inda Umar M Sharif ɗin yake ayyana cewa 15,000 zai ba wa ango, ya yi mistake ya tura 200,000. Bara mu saka muku bidiyon inda mutane suka cika da mamaki da barkwanci, lamarin da ya sa wajen nishaɗi. Ga dai yadda bidiyon ya kasance.
0 9 1 9 1 9 1.
To je ka. Ina da OPay ɗinka. Naziru Awal.
Umar M. Sharif is sending me 15,000. Please, if I see this alert, we have to give this guy a round of applause. Naira 15,000. Umar M. Sharif. This is something that we must be proud of him. Opay is corrupt, so nobody should send me receipt. Only want to see.
I'm coming, please.
Oh, Umar M. Sharif mistakenly sent 200,000 naira. Umar M. Sharif, thank you very much. Umar ya yi kuskure ya tura naira 200,000. Ya ce a dawo da 185, na ce ba za a bayar ba, na ango ne. So we are going to continue this program now. MC Babban Yaro, where are you, please?
To wannan kenan. Kun dai ji kaɗan daga cikin abin da aka tattauna a wajen dinar bikin. Wannan lamarin shine ya sa mutane muhawara a wajen, aka dinga muhawara da cewar ya za a yi kamar Umar M Sharif ya tura 15,000, inda ya tura 200,000 da ƙarshe.
Da wannan muke addu'ar Allah ya sa wannan auren ya zama mafi alkhairi ga Alhaji Sheshan, ya kuma albarkaci zuri'ar tasu, ya sa shi zai binne ta ko kuma ta binne shi, wato ma'ana dai mutuka raba. Shin me za ku ce akan wannan rahoton namu da muka kawo muku? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.